Ɗan wasa Vitor Roque da matar shi suna shirin rabuwa. Matar ɗan wasan Vitor Roque mai suna Diana Lees tana so ta rabu da wannan ɗan wasa kuma tana so ya sake ta. Kamar yadda matar tashi take cewar, "Kawai ina so mu rabu da shi ne, kuma tuni mun so mai yarjejeniya da shi akan hakan. Abin ban haushi ne da auren nan namu bai yi nisan zango ba, kuma ba mu dace da juna ba. Ashe lokacin da muka zo Turai kawai sai na ga ya canja halayyar shi, sai ya siyo abinci, maimakon ya siyo min sai ce abincin na karnuka ne. Kamata ya a ce ni yake ba kulawa, kuma kamata ya a ce na kasance masa shi ni ne aljannarsa, amma ba haka ba," in ji matar Vitor Roque, Diana Lees. Wato kai dai ka ga mutum kawai. Nan ba rage-rage wa'annan ma'aurata, ko kuma in ce masoya, suka zo Barcelona, inda ɗan wasan nan ya zo da ita cikin farin ciki rage-rage, amma ya canja mata fuska. Mun ji daga gare ta, saura shi kafin mu yanke hukunci. Amma dai wataƙila wannan batu shine ya hana shi ma taɓuka abin a zo a gani a Barca. Idan za ku iya tunawa, a satin nan da ya gabata Pep Guardiola ya rabu da matar shi bayan sun ɗauki shekaru.
Barca na so ta yi wa Hansi Flick tagomashi. Wannan abin tagomashin ba wani abu bane face yadda Barca ke son ƙara tsayin kwantiragin Hansi Flick. Kuma tuni aka tsara za a yi hakan a watan Yuni na watan 6 na wannan shekarar da muke ciki. Barca na da tabbacin cewar goben Barca ta ta'allaka ga aikin Hansi Flick tare da kasancewar shi a Barca ne. Saboda wannan dalili ne ƙungiyar ta shirya soma zama da shi don sake ƙulla yarjejeniya, tunda kwantaragen da yake kai a yanzu zai kare ne a shekarar 2026 mai kamawa. Barca za ta yi haka ne domin tabbatar da ya ci gaba da zama a Barca tun da shekara ɗaya ce ta rage masa akan kwantaragensa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. 'Yan amana, shin za ku so Hansi Flick ya ci gaba da zama a matsayin mai horar da Barca? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya. Jaridar Sport ta rawaito cewar a wasan da Barca za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a gobe Asabar, Hansi Flick zai zaɓi mai tsaron ragar da zai kama wasan, inda jaridar ta ce duk wanda Hansi Flick ya zaɓa a wasan nan to shine fa zai kasance mai tsaron ragar Barca har a gama kakar wasa ta bana. 'Yan amana, wa kuke so ya kasance mai tsaron ragar Barca? Szczesny ko Inaki Pena? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana, a huta lafiya. Erling Haaland na ɗaya daga cikin 'yan wasan da Barca take matuƙar sha'awar ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma labari maras daɗi da yake zuwa ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine ɗan wasan ya ƙara tsawaita zaman shi a Manchester City, bayan ɗan wasan ya sa hannu a sabon kwantaragin shi daga yanzu har zuwa shekara 8 masu zuwa. Wato zai ci gaba da zama a Manchester City daga nan har zuwa shekara 8 masu zuwa. Wato dai gwari-gwari ɗan wasan zai tashi daga Manchester City ne a shekarar 2034. Hakan na nufin ya kore duk wani jita-jita da ake na tashin shi daga Manchester City. Amma duk da haka, kuna ganin muna buƙatar ɗan wasan a Barca kuwa? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya. Barcelona za ta ƙara wa Gizago gamji game da sarkin sarakunan masu buga lamba uku na duniya, wato Gerard Martin, tsayin kwantaragensa. Tsayin kwantaragen da Barca za ta ƙara wa wannan ɗan wasa Gerard Martin, abin ƙauna ga magoya baya, ana fatan zai kai har na tsawon shekara 3 masu zuwa, wato dai daga wannan shekara har zuwa shekarar 2028 kenan. Ana fatan Barca za ta sanya wa ɗan wasan kuɗin in ka isa biya ka ɗauka, ko kuma gwari-gwari kuɗin sakin ɗan wasan, inda ake fatan zai kai har euro miliyan 100, don duk ƙungiyar da take so za ta iya biya a lokacin da ta ga dama, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. Shin kuna ganin darajar ɗan wasan ta kai haka kuwa? Shin ya kamata a ƙara mai kwantaragi? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.
A kakar wasanni ta 2023 da 2024, Vinicius ya buga wasanni guda 40, ya zura ƙwallaye guda 26, ya taimaka an ci ƙwallo guda 11. Gabaki ɗaya a kakar wasan fa ake magana. Yayin da Raphinha a kakar wasan nan ta 2024 da 2025 ya buga wasanni 28, ya zura ƙwallaye 20, ya ba da taimakon ƙwallo 9. Jumulla Vinicius ya zura ƙwallaye da ba da taimako guda 37, yayin da Raphinha ya zura ƙwallaye da ba da taimako guda 29. Akwai bambancin ƙwallaye da taimako guda 8 a tsakanin 'yan wasan. Kada ku manta, a shekara aka ce ya kamata a ba Vini Ballon d'Or, wacce ba a bashi ba FIFA ta bashi. Sannan kuma yanzu zancen da ake muku watan Janairu ake, ba a kammala kakar wasannin nan ba, amma bambancin ƙwallaye guda 8 ne. Ashe mu ma ya kamata mu ci a bawa Raphinha Ballon d'Or kenan idan kakar wasanni ta ƙare ko? Ku bayyana mana, 'yan amana, ko ka gani.